Sabuwar mawaƙiyar Kannywood ta shiga matsala akan zargin neman mata.
Duk wani abin da ke faruwa da wannan yaran 'yan matan nan akan lesbian nan, wallahi duk laifin mu ne rijalu, duk laifin mu ne muka ba su ƙofa, na rantsi da girman Allah.
Maryam S Sadiq ɗin nan an yi 'yar kutumar uba. To yanzu wannan kukan ko akan namiji kika ai sai an zage ki, sai mun zage ki, bale kuma akan dan malele. Eh, na ce dan malele ba tana yi, ai ta tabbata ita 'yar dan malele ce.
Kina kuka rashe-rashe haka akan mace, ‘yar uwanki mace jinsinki, kina roƙonta Allah da Annabi kar ta barki, kar ta fita daga rayuwanki. Wani irin masifa ne wannan?
To ‘yan hassada, ku dinga haƙuri da hassada ku, ku dinga barin abunku a ciki. Ba dama mutum ko yaya ne ɗaukaka ta zo mai, sai kun sai ce kuka yi kuka lalata ɗaukakar shi. Sai kun sai ce kuka yi kuka sa mai baƙin jini a cikin mutane. Ku dinga yarinyar nan tun da Allah ya ɗaukaka ta, yau ku ce menene, gobe ku ce menene.
Wai dama haka soyayyar mace da mace take? Ta ci uwar mata mace da namiji? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna.
Salamu alaikum Maryam Sadiq, ya ne, ya kike? Ya wajen? Ni ne dan uwanki Lil Boss wanda lokacin da kika taɓa turo ma number ki. Eh, wai na ji wani sound yana trending tun ranar shekaran jiya da wai ana cewa ke ce kina neman wata yariya wai ta baki jikin ta kuyi dan malele. Ya aka yi ne? Ke to ki min bayan da Allah.
Wallahi tallahi dan uwa, abu yana nan sai yawo ya jiya kwana ne ina kuka ban yi bacci ba. Kwana ne ina kuka ban yi bacci ba. Kwana ne wallahi, wanda ya min wannan abin Allah ya isa. Allah ya isa.
To abin nan da ake yaɗawa gaskiya duk wanda ya san muryar Maryam ya san wannan ƙarya ne, ba muryar Maryam haka take ba. Maryam ko ka ƙi Allah a cikin industry, a cikin TikToker, kana kallon Maryam ka san mutum mai kirki ce.
TikTok dai a halin yanzu ta kama da wuta, inda ta juyo kan sabuwar mawaƙiyar Kannywood Maryam A. Sadiq, wadda a yanzu haka zargi ya yi yawa a kanta cewa tana harkar maɗigo, da turanci kuma a ce lesbian, wanda Jifar shi sawa abin suna ɗan malele. A takaicen takaicewa kuma a ce harkar neman mata. Mace ta nemi mace ‘yar uwarta ta kwanta da ita, ta iskanci da ita, wa iyazu billah. Wannan harka dai ta neman mata da mata ke yi, ba a san cewa harkar ta yi tsamari ba, ta girma ba, sai da TikTok ta zo. Kuma ba wai TikTok ɗin ce ta kawo harkar ba, a'a, dama can harkar tana nan. Kawai dai masu harkar ne ba su bayyana ba sai da TikTok ta zo. Sannan masu yi suka daina ɓoyewa, suka buɗe shafuka suna ta bayyana wa duniya. A shekarun baya can idan aka ce ga mutum namiji ya yi zina da mace, sai a ji abin a ga kuma abin wani bambara kwai. Duk inda mutum ya shiga sai a ta nuna shi ana kallon shi, ana cewa shi ne wannan wanda ya yi zinar. Haka ita ma mace wadda aka yi zina da ita a lokacin baya, in ba a yi sa'a ba kafin ta ƙara leƙuwa waje a ga fuskarta sai yanda hali ya yi. Idan ma wani abu ya kama ta dole sai ta fito, to fa sai dai irin kamar da daddare ɗin nan, kuma shi ɗin ma sai ta rufe fuskarta saboda kar a ganta a gane ta. Amma ta fito da rana gatse-gatse kowa na kallonta, hakan da matuƙar wahala saboda tsabagen kunya da kuma damuwar da take ciki saboda ta yi zina. Kuma duk wannan magana fa da muke yi ba wai wani zamanin sahabbai ba ne ko kuma zamanin mutanen da, a'a, gaba ɗaya wannan abin ya faru musamman a jihar Kano shekaru 20 zuwa shekaru 25 da suka wuce. A hankali a hankali zamani na ta wucewa, sai zina tsakanin namiji da mace ta zama tamkar ma halal. Sai mutane suka fara kallon zina tsakanin namiji da mace kamar ma ba wani laifi ba ne. Kuma hakan ya faru ne saboda yadda zinar ta zama ruwan dare gama duniya. Har wata kalma Hausawa ke amfani da ita cewa ai zina ado ce musamman ga ɗa namiji. Wato dai ana nufin idan mace ta yi zina to shine bai dace ba, amma idan namiji ya yi zina sai a ce ado ce. Wannan kuma kai tsaye an halatta haram kenan. Allah ya ce kusantar abin ma gaba ɗaya haramun ne, ba wai aikata shi ba. Ku kuma kun ce aikata shin ma ado ne. Duk wani mai jin Hausa kuma ya san cewa idan aka ce ado to ana nufin abu ne mai kyau. To yanzu kuma zamani ya ƙara munana, ya ƙara kawowa abin da Hausawa ke jiyo labarin shi daga can nesa ƙasashen Turawa, wato harkar maɗigo, mace ta nemi mace ko kuma harkar namiji ya nemi namiji. Yanzu shi ma wannan mummunar ɗabi'ar da wasa da wasa yana nema ya zama ruwan dare a cikin Hausawa. Don a wata Hausar ma za a iya cewa ya riga ya zama ruwan daren. Tunda matan da suke aikata irin wannan mummunan aikin wato maɗigo sun daina ma ɓoyewa. Kamar yadda za ku ji a wannan sautin muryar Kafin mu ɗora a labarin mawaƙiya Maryam A. Sadiq.
Bilsok, na rantsi da Allah duk duniya ina ganin mutuncin ki, amma yau babu. Ke kika mun rantsuwa a tunanin kina da ilimi, kina da tunani, kuma na ɗauke sunan mahaifiyarki, ba ki ga darajar ta kika umma. Kar ki tunanin ke da umma akwai mai ganin mutuncin da nake gani a cikin ku. Babu, saboda yadda na ga gindin umma ka kika buɗe gindi ta inda kika haifi Ibrahim na zauna ina shan gindin ki. Kin ga ku ba sauran mutunci tsakanina ni da ke. Kin ci ni kuma ko a gaban wa zan faɗa kin ci, saboda kin ci ni ne. Kin gane? To umma ko ita biyo ki ta kula ki, bai kamata ki kula ta ba, amma tun da kin ce haramci daidai ne a gurin ki, ban ga laifin ki ba dan kin yi. Dama harkar nan babu halacci, babu amana. Kafin ki bi umma, kar ki manta kin bi Fa'iza S Garba na ƙyale ki, kin bi Asiya na ƙyale ki. Ni dai na miki na rama akan ta abacha ko kuma ba ta abacha ki to ni na san babu amana, kuma na san ba za ki so umma ba dan wani abu, saboda umma ba ta da yadda za ki so, kin fi son yara, kuma umma scissors take so, ke kuma shan gindi kuke so. To duka kun yi girman banza, kun zama asararru. Kuma ba wacce ta tafiya ta ga magana a cikin ke da umma in ji ko ku zagen da ba za a ba wacce ban ga tsuliyarta a cikin ku ba, girma ya faɗi.
Subhanallah, wannan shine zamanin da muke ciki yanzu. To ita dai mawaƙiya Maryam A. Sadiq wani sautin murya ne da ya fita wanda kusan kowa ke ganin cewa sautin muryarta ne, inda take ta share kuka kamar za ta mutu akan soyayyar da take wa wata baiwar Allah mace mai suna Pinky, wanda yanayin abin ya tabbatar da cewa a tsakaninsu ba abin da suke yi face wannan harka ta neman mata, wato maɗigo.
Pinky, ko zan tsaya a gabanki ki ɗauka ki ce min idan ban daina cewa ina son ki ba za ki kashe ni. Wallahi tallahi Pinky sai dai ki kashe ni. Wallahi sai dai ki kashe ni. Kwana na jiya ina kuka, ido na har kumbura yayi. Wallahi da safe ban iya buɗe ido na. Sabar. Abadan Allah. Eh. In ba ki gaskata soyayya ta ba akan ki ba, soyayyar ba za ki gaskata? Eh. Soyayyar ba za ki gaskata? Ni kaɗai yau kamar mahaukaciya hakan ke rayuwa cikin mutane. Kowa ya gani sai ya ce ina cikin damuwa. Eh. Kowa ya gani sai ya ce ina cikin damuwa. Eh. Queen na kira musamman ta zo muka zauna da ita. In ce mata kin ji abin da yake damuna Queen. Pinky ta ce ta rabu da ni, amma ni wallahi ba zan iya cire santa ba. Zuciya ta yanzu haka zafi take. Wallahi sai da in sa Queen kuka. Na rantse da Allah sai da in sa Queen kuka. Haba dan Allah. Eh. Yi kaman haka. Amma me yasa yi kaman haka? Pinky ban yi kuka ba, me kike so ne? Me kike so ne? Na yi kuka, na yi kuka. Duk wanda zai rarrashen gani nake kamar ƙara min ciwo yake. Jiya Mu'ammar rarrashi na yake, amma zagin sa na yi. Na ce ka rabu da ni. Ita wacce nake yi a kanta ɗin, idan ba ita ce ta zo ta rarrashe ni ba, ko ta kula ni ba, ba zan taɓa samun salama a rayuwata ba. Ki bar ni na yi kuka, ki bar ni na yi ciwon da ke raina idan ban yi kukan ba, wallahi tallahi dare ɗaya zai iya kashe ni. Na rantse da Allah dare ɗaya zai iya kashe ni. Pinky wallahi ina son ki. Wallahi tallahi ina son ki. Ina ƙaunar ki, ina son ki. Ciwon kai na nawa, na nawa. Idan ba na ɗauka jini na ya hau ba, Allah ya tsine mu. Sai ka ce mahaukaciya yau haka na je pharmacy. Na ce su gwada min BP ɗina don Allah. Sun tambaya me ke damuna, na ce ni ba ban sani ba. So yake kin ga an kwantar na a gadon asibiti ne, gadan gadan mutuwar zan yi da gaske. Eh? Sai kin ga an kwantar ni kan gadon asibiti gadan gadan, ko kuma sai kin ji an ce Allah ya wa Maryam rasuwa. Shikenan na daina kuka. Na daina kuka masoyiyata. Duniyata na daina kuka. Na daina kuka rayuwata. Amma don Allah da Annabi ina so yanzu ki furta mu cewa za ki ci gaba da rayuwa da ni don Allah da Annabi. Wannan shine kaɗai magani na yanzu. Shine kaɗai magani na. Wallahi tallahi shine kaɗai magani na. Ina so yanzu ki furta ki ce za ki ci gaba da rayuwa da ni. Ki furta ki ce kina so na don Allah da Annabi. Don Allah da Annabi.
Wai dama haka soyayyar mace da mace take? Ta ci uwar mata mace da namiji? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Dan Allah dan Annabi duk wanda ya san wace ce Pinkin nan, Ya taimaka ko ya min tagging ɗinta, ko kuma ya tura min da account ɗinta, ko kuma ga namba na kan profile. Dan Allah dan Annabi ya taimaka ya ɗauka, ya ɗauki namba na ya tura min da namba ta, dan Allah ni in je in ba ta haƙuri, in lallaɓe ta, in rarrashe ta, saboda wallahi yarinyar nan za ta iya mutuwa, wallahi za ta iya mutuwa.
To tun da dai wannan sautin murya ya fita, mutane da dama ke cewa ai wannan sautin murya na Maryam A. Sadiq ne, inda wasu kuma ke ganin cewa wannan ba sautin muryarta ba ne. Wasu kuma a fahimtar su suka ce tabbas ya yi kama da sautin muryarta, amma kuma ba ita ba ce. To ana cikin haka ana ta wannan cece-kuce, wasu su ce wannan, wasu kuma su ce wancan. Sai wasu da zakule-zakulensu suka zakulo wani baiti na Maryam A. Sadiq ɗin, wanda ta rera wannan baiwar Allah da ake magana wato Pinky, inda wasu ke ƙara kafa hujja da wannan baiti na Maryam A. Sadiq ɗin, wanda ta yi wa Pinky cewa tabbas wancan sautin murya da aka ji ana ta yi wa Pinky kuka, to Maryam A. Sadiq ɗin ce. A cikin baitin kuma da Maryam A. Sadiq ɗin ta yi wa Pinkin, kamar yadda muka ji baitin muka kuma rubuta shi, Maryam ta ce, ya cancanta in yo begenki, ina nufin bakinki, sha zamanki ki huta, Pinky. Allah ya yi miki baiwa, sarauniya son kowa, ɗawisu adonki da ƙawa, kowa ya santa, Allah ya tsara halitta, wa yake biɗar zai ganta, da yawa ma ai an santa. Bayan wannan kuma sai wani baitin wanda shi ma dai Maryam A. Sadiq ɗin ce ta yi wa wannan baiwar Allah wato Pinky, wanda a cikin wannan baitin Maryam ta ce, tana da haske kamar fitila, irin ku ne fa kala, naira kauce ga dala. Pinky yabanki nake, kowa ƙaunarki yake, haka nan kike, haka nan kika zo zauna. Pinky baby kin girma, fitarki akwai fama, ki ƙyale 'yan gulma, ki ƙyale 'yan gulma. To wannan baitukan dai da Maryam A. Sadiq ta yi wa Pinky su ne suka sa wasu ke ganin cewa tabbas wancan sautin murya da ake ta yi wa Pinkin kuka muryar Maryam ɗin ce, domin wasu na ganin cewa idan ba haka ba ne to me ya zafi da za ta zo tana rera mata waɗannan zafafan baitukan na soyayya irin wanda saurayi ke rera wa budurwar shi wadda yake tsananin so da ƙauna.
Oh Allah sarki Maryam, ta tabbata da muryanki ne wallahi. Kina kuka rashe-rashe haka akan mace, ‘yar uwanki mace jinsinki, kina roƙonta Allah da Annabi kar ta barki, kar ta fita daga rayuwanki. Wani irin masifa ne wannan? Tsakani da Allah in ta tabbata ke da wannan Pinky din kuna neman juna kamar yadda muka ji a voice note din, wallahi kin yi disappointing din mutane da yawa, kuma daga ciki har da ni, saboda muna kyautata miki zato, mutane da yawa muna kyautata miki tsammani a rayuwarki wallahi, saboda ba mu san ki da rayuwar banza ba, sannan ba mu san ki da maganganun banza a social media ba, sannan ba mu san ki da shigar banza ko fidda tsiraici a social media nan ba. Me ya faru ne Maryam? Haba Maryam, fi sabilillahi. Maryam, cire batun iyayenki a gefe, hatta mutanen da suka yi mu'amalar arziki da ke su kaɗai suka san halin da suke ciki fita sanadiyar fitan wannan voice note din. Mutane irin su Sadiq Sale da Umar M Sharif duk sun yi mu'amalar arziki da ke, sun yi waƙa da ke, saboda ko ba komai za su ce sun san ki, sun taɓa yin waƙa da ke. So yanzu da za a je a tambaye su, abun nan bai musu daɗi ba, ko ban sani ba wallahi. Bare kuma mai gaba ɗaya a je a tambayi iyayenki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ne kaɗai ya san halin da suke ciki wallahi. Ha ba Maryam, Allah wannan rayuwar da kuke yi kamar kuna nuna wa Allah bai san me ya kamata ya yi ba ne. Shi Allah da ya halicci mace da namiji ya ce su rayuwa tare bai san me yake yi ba ne a tunaninku. Sinadarin da zaki same shi a jikin ɗa namiji, wallahi duk duniya babu a jikin macen da zaki same shi, na rantse da Allah, in dai ɓangaren jin daɗi ne. Haka zalika kai ma mai zuwa ka nemi namiji ɗan uwanka, sinadarin da zaka same shi a jikin mace ɓangaren jin daɗi, duk duniya ba jikin namijin da zaka same shi wallahi tallahi. Wani irin masifa ne wannan? Kuna aikata mana irin wannan abun a doron ƙasa, kuma wai ku ce muna so mu fita daga cikin masifar da muke. Maryam, Allah Ubangiji ya sa wannan voice note din ba abin da muke tsammani ba ne, ba abin da muke zargi ba ne. Ni dai Allah ya sani ina miki kyakkyawan zato da kyakkyawan tsammani a koda yaushe wallahi. Ban taba tsammanin haka daga gare ki ba. Allah dai Ubangiji ya shirya mu gaba ɗayan mu, Allah kuma ya gafarta mana zunuban mu, ya sa mu gama da wannan duniyar lafiya.